Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zaituna kuwa tana barin gidan bata zame ko ina ba sai gidan kakarta Delu. Tun kafin ta shiga cikin gidan take zindima ihu, wanda hakan ya sa Delu da ta gane muryarta ta kasa haƙuri ta shigo, sai da ta tare ta a waje tana buga salati. Zani a hannu, don fa sosai take ji da jikar tata. A ruɗe ta fara tambayar Zaituna me ya same ta, Zaituna kuwa ta ci gaba da kururuwa tana zubewa a ƙasa. Ga yawu fal baki, sai da ta ga maƙota na shiga gidan sabida hankalinsu da ta jawo. Ta tsagaita kukan da take, ta ba wa Delu labarin duk abin da ya faru, har da ƙarin gishiri da magi. Tun kafin ta ida ba ta labarin, Delu ta fara surfa uwar ashar. Don fa Zaituna renonta ce, inda ta ce Abubakar ya yi kaɗan bai san ya tsokano wa kansa tsuliyar dodo ba. Babu wanda ya isa ya wulaƙanta mata jika tana raye. Banda ƙarya da yaudarar da ya yi musu, ga horo da yunwa ga duka, ina ba zai saɓu ba. Ɗaurin zaninta ta gyara da kyau, ta ɗaure ƙugunta da ɗankwalinta ta shige ɗaki, ta zuba wa Zaituna abinci don ta ci. Zaituna ba ta tsaya wani ɓata lokaci ba, ta sa hannu ta fara aika loma tas ta cinye abincin. Ta sha ruwa, Delu ta ce mata tashi su tafi gidan. Sai da Delu ta ɗauko kula ta ƙara zuba mata wani abincin wanda za ta ci da daddare. Suka tafi. Mayafin Delu a kan kafaɗa ga uwar ɗamara da ta ci. Kamar wacce za ta je dambe, a haka suka nufi gidan su Abubakar. Sai surfa mishi ashar Delu ke yi, a haka suka shiga gidan. A lokacin Hadiza na musu girkin dare, su Firdausi na wankin yunifom. Abubakar kuwa yana ɗaki a kwance yana dafe da kansa da ke bala'in yi masa ciwo. Amina kuwa har lokacin tana kwance a ɗaki ba ta fito ba. Da ashar Delu ta shiga gidan, Zaituna na biye da ita a baya sai girgije-girgije take, tana harare-harare. Mamakin yadda Delun ta shigo tana surfa uban ashar murya a wage, ya sa su Hadiza suka tsayar da duk abin da suke suna kallon ikon Allah. Inda Delu ta ce musu, ku, ina wannan shegen uban naku yake? Ku ce ya fito tun kafin na shiga na fito da shi, ya yi kaɗan ya wulaƙanta min jika. Ga horon yunwa ga duka. Yana ina na ce kuka tsaya kuna kallona kamar kun ga sabuwar halitta. Hadiza tsaki dai ta shige kicin don dama ta san halin Delu. Inda Delu kuwa ta ce kin yi wa uwarki tsaki, 'yar banza mai ƙaton goshi. Abubakar kuwa ganin idan ba fita ya yi ba za ta iya tara mishi jama'a ya sa ya miƙe da ƙyar. Ya fita waje ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon Delun da ta ci uwar ɗamara. Delu tana ganinsa ta surfa mishi wani ashar tana, ina so ka faɗa min dalilin da ya sa ka dakar min Kyauta. Sabida kawai ta ce ka nemo mata abincin da za ta ci, ashe kai maƙaryaci ne mayaudari, babu aikin da kake yi, ka zo ka auri Kyauta, alhalin ka san kai ba ajinta ba ne. Da ka ce ta tafi gidansu, gidan uban wa kake so ta kai cikin da ka yi mata? A haka ka zo ka auri Kyauta a wulaƙance. Dubi yadda Kyauta ta koma, to wallahi bari ka ji na gaya maka. In dai a kan Kyauta ne zan iya ɗaure ka, idan so kake ka rabu da ita. Ka maida min ita yadda take budurwa sai ka ba ta takardarta. Ta samu saurayi ta aura. In ban da iskanci, kai har ka isa ka daki Kyauta, kai da baka da ko sisi, to ka sani daga rana irin ta yau, ko tsawa ka daka wa Kyauta wanda ya firgita ta, hukuma ce za ta raba ni da kai. Halina ne baka sani ba, kai ƙaramin ɗan iska ne. Don cire kayana yanzu mu daku ba ƙaramin aikina ba ne. Na saba dambe da maza majiya ƙarfi tun da ƙuruciya. Kar ka ga na tsufa, wallahi har yanzu da ƙwarina. Ka san ba ka da ko sisi, uban waye ya ce ka nemi ƙarin aure? Ci, sha, suturar Kyauta duk yana rataye a wuyanka. Dole kuma ka sauke mata duk haƙƙin da ya rataya a wuyanka. Wallahi duk ranar da ta kuma zuwa gida ta kawo min ƙararka, sai ka san wace ce ni a ranar. Sai ka san wace ce ni a ranar. Ta ci na rana, na haɗo ta da na dare, a yau ka san inda za ka nemo mata na safe. Kuma ba ka isa ka maida min ita bazawara ba, zama da ita ya zama dole, ka ji na faɗa maka. Kuma abincin da zai gina mata jiki za ka na siyo mata saboda cikin da take ɗauke da shi. Haka kawai ina murna Kyauta ta sami gidan hutu ni ma zan huta, ashe matsiyaci take aure? Kyauta, shiga ɗaki.
Da kayanki ciki. Ya ƙara miƙo da Kyauta shiga da kayanki ciki. Ya ƙara miki ko da kallon banza ne ya gani. Zaituna shigar da kayanta da ke yashi a tsakar gidan ta har lokacin ta fara yi bayan ta bangaje Abubakar da idonsa ya yi jawur saboda ɓacin rai. A halin da yake ciki magana ma nauyi yake masa ba zai iya cewa Delu komai ba. Dan sai da ya auri Zaituna ya ji halin kakarta da ita ma tsohuwar Ya ji halin kakarta da ita ma tsohuwar 'yar bariki ce, ɗaiɗaikun mutane ne ba su san Delu masifa ba. Sai da ta gama shigar da duka kayanta ta fito don ta raka Delu da ke harare-harare tana kunce ɗamarar da ta yi. Sai da ta ƙara gasawa Abubakar maganganu ya fice daga gidan. Zaituna ta raka ta har ƙofar gida. Delu ta kunce zaninta ta ciro 2000 ta ba wa Zaituna a kan ta riƙe a hannunta. Hadiza kamar ta yi kuka da ta ga halin da Abubakar yake ciki. Dan suna fita ya samu kujera 'yar tsugunno ya zauna a tsakiyar gidan. Ya buga tagumi a haka Zaituna ta zo ta yi shigewarta ɗaki. Tana habaice-habaice. Alwalar sallar magariba ne ya fito da Amina daga ɗakinta ko kallon inda Abubakar ke zaune ba ta yi ba. Abubakar kuwa da ido kawai yake binta kamar zai haɗiye ta da ido. Tana shigewa shi ma ya yi alwalar ya yi sallar magariba da isha. Dan ba zuwa masallaci yake ba, a majalisa yake sallah yanzu. Yanzun kuwa bai isa ya soma zuwa majalisa ba sabida bashin da ya ci. Yana zaune a kan sallaya bayan ya idar da sallar isha'i Hadiza kuwa da ta zo ɗaukar kular da ta zuba abincin sai sauri ta saka malmalar tuwo guda biyu. Ta zuba miya a kai ta kai ta ajiye mishi kafin ma ya ɗago har ta shige ɓangarensu. Wani irin farin ciki ne ya rufe shi kamar wanda bai taɓa cin abinci ba. Dan sosai yake jin yunwa take kuma kunyar irin dukan da ya ringa yi wa Hadizar ya rufe shi. Bai taɓa tunanin za ta ji tausayinsa ba. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya fara cin abincin sai da ya siɗe kwanon tas ya je kicin ya sha ruwa. Saurayen da ke ta kai wa fatarsa cizo ne ya sa ya shige ɗakin. Dan da bai yi niyyar kwana a ɗakin ba, a bararraje ya tarar da Zaituna tana sharar barci. Inda wani irin haushinta ya rufe sa kamar ya hau dukanta. Sai yanzu yake hango muninta. Ta yi kaɗan ta haɗa kanta da Aminarsa shi ma sam zuciya ne ya kai sa ya baro. Babu yanda Abubakar bai yi ba a kan su shirya da Amina amma fir ta ƙi. Dan ta san don kuɗin hannunsa ya ƙare shi ya sa yake neman shirin da shi ya sa yake neman shiri. Da a ce har yanzu da kuɗin ba zai taɓa neman shiri da ita ba. Sosai Abubakar ya fice mata a rai ina laifin yara takwas da Allah ya azurta da su. Yanzu zaman yaranta take yi Abubakar baya gabanta. Abubakar kuwa har su Hadiza ya ringa yi wa magana a kan su ba wa mahaifiyarsu haƙuri. Inda da suka ishe ta da magiya ta musu tas a kan kar wanda ya ƙara zuwa wajenta da maganar babansu. Ranar kuwa da ta gano Hadiza na bai wa Abubakar abinci a ɓoye, ɗan banzan duka ta yi mata inda ta hana ta yi mata girki. Ta koma girkinta da kanta tana gamawa za ta juye a kula, ta wanke tukunyar tas. Abubakar kuwa tuni ya fita hayyacinsa saboda masifar Zaituna. Don a kan dole ya fara zuwa kwari yana dako don ya ringa kawo mata abin da za ta ci. Don sau biyu Delu na zuwa gidan ta ci masa mutunci a kan ba ya bai wa Zaituna abinci. Ya cika a kan ba ya ba wa Zaituna abinci ta ci ta ƙoshi. Ga ta da ciki a jikinta. Ba ƙaramin da na sani yake yi ba wajen auren Zaituna ga shegen jaraba da cikinta ya sa ta. Idan ya dawo a gajiye ya watsa ruwa don ya kwanta haka za ta tashe shi ta ce ya biya mata buƙatarta. Ita ba dutse ba ce shi kuwa yanzu rashin kwanciyar hankali ya sa yanzu sam sha'awar tasa ta yi ƙaranci. Ga Zaituna da ta fice mishi a rai. Duk yadda ya so a ce ya ringa siyan abu ko ba yawa yana kai wa ɓangaren Amina. Don ya san Amina tana bala'in ƙoƙari. Ya jibge mata nauyi yara takwas ko iya abinci kawai aka bar ta da shi aiki ne ballantana buƙatun yau da kullum. Banda kuɗin makaranta da ta biya har mamaki yake yadda iya aikin nani ke shigo mata da kuɗi haka. Nan kuwa bai san Amina arziki ƙaruwa kawai yake yi ba. Don har da buhunan abinci ake siyar mata a shago. Ya so ko iya sabulun wanki da wanka ya dinga siya yana ba su amma ina kuɗin nasa baya isarsa Zaituna kawai yake yi wa hidima. Zaituna kuwa tsiyarta kawai take tsulawa bata damu da inda Abubakar yake samo kuɗi ba da wahalar da yake sha kafin ya samu kuɗin.
Ita dai burinta ta ci kawai kayan abincin da yake auno mata ita kaɗai ke dafawa. Ta ci, don shi ma ba ci yake ba, kuma har lokacin ba ta fasa fakalarsu ba. Kuma har lokacin ba ta fasa takalar su Hadiza ba. Bambancin da da yanzu shi ne Abubakar ya daina shigar mata kamar da. Ko ta kai mishi ƙarar yaran ko sauraron ta baya yi. Hakan ne ya sa ta buɗe sabon babin iskanci. Inda su Hadiza kuwa su ma suke cin ubanta. Don a yanzu Abubakar baya jibgar su. Zaituna kuwa hakan da ta gani ya sa ta ɓullo da sabon salo. Don haushin yadda ake labarin tarbiyyar yaran Amina take ji sosai. Salon da ta fara ɓullo da shi shine duk ranar da su Hadiza suke nan ba su tafi makaranta ba, Abubakar na fita. Za ta shiga banɗaki ta jiƙa kanta ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji. Sai ta zauna a tsakar gida ta yi ta surutan jaraba irin na Abubakar ya hana ta ta yi bacci. Wa ya mutu wa ya rai. Amina na fara ganin haka ta fara hana yaran zaman tsakar gida gaba ɗaya, sai dai Zaituna ta ƙaraci zamanta ita kaɗai, idan ta gaji ta shige ɗaki. Zaituna kuwa tana ganin haka ta ƙara ɓullo da sabon salon, idan dare ya yi sai ta ɗage labulen ƙofa da na windo sama, yanda idan za ka wuce za ka na hango su duk inda kuwa ka kai da ka kau da fuskarka. A ranar da ta fara haka, Abubakar da ya tambaye ta dalili sai cewa ta ita fa zafi ne yake hana ta bacci. Masu ciki ba sa son zafi. Hakan ne ya sa ta ɗaga labulen don iska ya ringa shigowa. Abubakar kuwa ce mata ya yi bai yarda ba ta ɗaga iya na windon a sauke, na ƙofar dai bai kamata ba. Idan yaransa za su wuce su ringa hango su a kwance ba. Zaituna ba ta Musa masa ba lokacin, don ita kaɗai ta san shirin da take yi. Amina kuwa da yake ba mai tashin dare ba ce, ba ta taɓa sanin halin da ake ciki ba, don ita ba gwanar fitowa ba ce, sai dai idan fitsari ne ya matse ta take fitowa fitsarin dare. Tuni salon da ta tsiro da shi ya mata aiki, don ta sha kama yaran na leƙen su ta windo, inda tana ganin haka za ta tsiri shafa Abubakar. Abubakar kuwa idan ya ga ta dame shi haka zai tashi ya biya mata buƙatarta. Ba ƙaramin daɗi Zaituna ke ji ba don tana baƙin ciki yanda Hadiza da ƙannenta ke ce mata 'yar iska. Ta san nan da 'yan kwanaki wasu daga cikinsu za su zama 'yan iska, tunda daga maza har matan suna leƙo su. Baƙin gani. Ƙarfe 1:30 na dare Amina ta farka daga bacci sabida ƙishin ruwa da take ji. Mamaki ne ya rufe ta a lokacin da ta ga Hassan da Hussaini ba sa kan gadon, don ita da su ke kwanciya a kan gado, su Hadiza da Firdausu kuma a kwance a ƙasa. A hankali ta sauko daga kan gadon har lokacin tana mamakin inda suka yi. Inda ta fito falo ta haska su Umar ta ga dukkansu bacci suke. Hakan ne ya sa ta yowa waje don tana kyautata zaton fitsari suka tafi, don haka suke yi idan ɗaya ta tashi to ɗayar ma sai ta tashi. Numfashinta ne ya nemi ɗaukewa a lokacin da ta hango su jiki windon Zaituna suna turereniya suna magana ƙasa-ƙasa. Kasa motsawa ta yi daga inda take ta ci gaba da kallon su, ƙirjinta na wani irin bugawa don tana tsoron abin da take tunani ya kasance. Su Hassana kuwa ko kaɗan ba su san da fitowarta ba sabida
Yaji.
Ƙirjinta na wani irin bugawa don tana tsoron abin da take tunani ya kasance. Su Hassana kuwa ko kaɗan ba su san da fitowarta ba, sabida yadda suka shagala suna kallon su Zaituna. Don har so suke dare ya yi su yi leƙe duk da ba kullum suke ganin su Zaitunar na wani abu ba. Amina a hankali ta fara nufar inda suke, ƙirjinta kamar ya faɗo. Inda ta fara jiyo Hassana na cewa, ke Usaina ki matsa min na gansu sosai, kin fi ni ganin su. Amina tuni jikinta ya fara wani mugun rawa, inda ta tsaya daga bayansa a hankali ƙirjinta kuwa kamar ya faɗo. Wani irin salati ta saka bayan ta rintse idonta da ƙarfi, ƙafafunta kasa riƙe ta suka yi. Sai da ya kai ta ga zubewa a ƙasa inda Hassana da Usaina suka ja da baya a tsorace, suna kallon Amina da jikinta ke rawa idonta a rufe. Abubakar kuwa cikin zafin nama ya ture Zaituna da ke kansa, ya jawo gajeren wandonsa ya sa don ya jiyo ya sa gajeren wandonsa ya sa don ya jiyo salatin Amina.
Inda Zaituna ta ji kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don ta san Amina ta gane wa idonta. Kuka sasana suka saka don sun san halin mahaifiyarsu. Inda Abubakar ya fito a ruɗe yana tambayar Amina, lafiya? Me ya same ta? Amina wani irin kuka ta fashe da shi ta miƙe a fusace ta nufi kan Abubakar gadan-gadan tana Allah ya isa tsakanina da kai Abubakar, burinka ya cika. Ka lalata min tarbiyyar yara. Wallahi yau za ku bar min gida kai da matarka. Zaituna da ke tsaye a bakin ƙofa daga ita sai ɗaurin ƙirji cewa ta yi, a wane dalili za mu bar gidanmu? Mu muka ce yaranki su ringa leƙo mu? In ban da iskanci da rashin tarbiyya a ce kamar yaran nan su ringa leƙe. Amina a zuciya ta nufe ta ta jawo ta ta hau jibgarta kamar Allah ya aiko ta. Amina ta makance ta kurmance tsabar ɓacin rai. Bata ga cikin da ke jikin Zaituna ba. Bata ji ihun da Zaituna take zundumawa ba. Dukanta kawai take yi tana kuka. Abubakar kuwa hankali a tashe ya ringa ƙoƙarin ɓamɓare Amina daga jikin Zaituna amma ina. Wani irin ture Abubakar Amina kawai take yi yana faɗuwa ƙasa. Su Hadiza kuwa hankali a tashe suka tashi daga bacci suka nufi tsakar gidan. Suka yi cirko-cirko suna kallon mahaifiyarsu cikin mamaki. Dan sun san halinta, tunani suka fara yi mai Zaituna ta yi mata haka da ta zuciya. Abubakar kuwa ganin da gaske kisan kai Amina take shirin yi, ya sa ya ringa dukan Amina ta baya don ta ɗaga Zaituna. Da ma ta kasa ihu saboda azaba duk ta tsitsige mata kitson roba attach ɗin da ta yi. Amina kuwa a zuciya ta ɗaga Zaituna ta cakume wuyan Abubakar ta haɗa shi da bango. Ta hau kai mishi duka don sosai fa ta zuciya. Hadiza ganin ta shaƙe musu wuyan uba yana gwalalo ido yasa suka nufi wajenta suna roƙonta akan ta cika shi. Watsi ta yi da su Hadiza. Watsi ta yi da su Hadiza da suka riƙe mata hannu ta cika Abubakar tare da nufar ɗakin Zaituna. Ta fara watso duk abin da ta gani a ɗakin waje. Su ‘yan biyu kuwa sai kuka suke suna ƙanƙame da juna don sun san yau kashinsu ya bushe idan Amina ta damƙe su. Abubakar kuwa sai haki yake, Zaituna na juyi a ƙasa hannunta dafe da cikinta. Abubakar ganin har katifa Amina ta wurgo shi waje, ya sa ya tsaya a bakin ƙofar cikin ƙarfin hali ya ce, Amina, kanki ɗaya kuwa ina kike so mu je da daddaren nan? Na ga dai gidana ne ba ki da ikon korar mu daga gidan nan. Amina a haukace ta ce, wallahi kun gama zama a gidan nan, kai da matarka, ai gida yanzu ba naka ba ne, gidan ‘ya'yana ne. Babu abin da kake tsinana mana a cikin gidan nan, duk abin da kuke yi. Ban taɓa yi muku magana ba tun da abin naku ya kai. Ku lalata min tarbiyyar yara, wallahi dole ku bar gidan nan. Ku je duk inda za ku je amma zaman gidan nan ya ƙare muku wallahi. Daga haka ta ci gaba da watso kayansu da ke cikin durowa waje. Abubakar kasa magana kawai ya ci gaba da kallonta. Duk abun nan da ake yi ƙarfe 3:30 na dare, sai da Amina ta fitar da komai da ke ɗakin, banda gado da wardrobe saboda ba za ta iya fita da su ba. Ta fito daga ɗakin ta ƙulle da kwaɗon da ke kan windo jikinta na rawa. Jikinta rawa kawai yake tana sharce hawaye. Tunda take ba ta taɓa tsintar kanta a cikin irin wannan tashin hankalin ba. A ce yaran da ta daɗe tana yi wa tarbiyya, mahaifinsu ya jawo suna neman lalacewa. Tashin hankalinta bai wuce ba ta san iya tsawon lokacin da yaran suka fara irin wannan halin ba. Hakan ne ya sa ta nufi wajen su Hassana da Husaina da ke zunduma ihu tun da ta nufo inda suke. Kamar haɗin baki suka saki fitsari a wando don Amina tana da sauƙi, amma fa idan ta damƙe ka ba za ka ji daɗi ba. Cakumo su ta yi a zuciya ta nufi ɗakinta da su, inda suka ringa ihu suna ba ta haƙuri akan sun daina ba za su ƙara ba. Su Hadiza kuwa kuka suka fara yi tsoron mahaifiyarsu na shigar su. Inda tana zuwa bakin ƙofar falonta, ta jiyo tare da daka musu tsawa akan su shigo su kulle mata ƙofa. Tun kafin ta rufe baki suka shige da sauri suka rufe ƙofar falon tare da sa sakata, inda suka bar Abubakar kawai da Zaituna a tsakar gida. Amina kuwa ɗaki ta kai su. Ta kai su ‘yan biyun da ta rufe ƙofar ɗakin da ta fara jan addu'o'i saboda ta samu nutsuwar zuciya. Kar ta zo ta yi abin da zai sa ta yi da ta sani. ‘Yan biyu kuwa ƙasa suka zube suka ci gaba da bata haƙuri suna sun daina. Inda Amina ta sami gefen gado ta zauna tana kallon su. Sai da ta sami minti 5 tana kallon su kafin ta iya buɗe baki ta ce, tun yaushe kuka fara fita da daddare kuna leƙen su abbanku? Kuka suka fara yi suna kallon juna. Amina kuwa cikin wani irin murya da ke nuna zallar ɓacin rai ta ce, ku gaya min gaskiya, kun san halina, idan kuka min ƙarya kun san abin da zan muku.
Kasancewar sun san halin mahaifiyarsu, in dai ka gaya mata gaskiya za ka samu sassaucin abin da za ta maka. Idan kuwa ka yi mata ƙarya sai ka kwashi kashinka a hannu. Hassana murya na rawa hawaye na zubo mata ta ce, rannan ne da daddare na fita zan yi fitsari. Shi ne na ringa jiyo motsi da muryar Anty Zaituna. Shi ne da na ga windon ɗakin a buɗe shi ne na leƙa. Washe gari da muka tafi makaranta na ba Usaina labari, shi ne ta ce ita ma za ta tashi da daddare ta leƙa su. Da ta tashi shi ne na bi ta muka je muna leƙen su. Tun daga lokacin idan dare ya yi sosai za mu tashi mu je mu yi ta leƙen su. Umma, don Allah ki yi haƙuri, ba za mu sake ba. Tun da ta fara magana Amina ta rintse idonta hawaye na zubo mata, kasa buɗe baki ta yi ta yi magana. Inda Hassana da Usaina suka ci gaba da ba ta haƙuri. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.